Waɗannan kalmomi.
Duniya duk ta karanta hadisin nan. Kan ka ɗauka hadisan Bukhari kawai an yi shi ne don Najeriya, don Bahaushe, don al'ada ka ta Bahaushe ya yi maka daidai ko baka bai maka daidai ba. Imam Bukhari ya rasu shekarar hijira tana 256. 256, yanzu muna 1446. To ka fitar da shekarun da ya wuce a abin nan, sama da shekara 1000. Littafin nan yana nan, kuma al'ummar musulmi wanda suka fi ka fahimta da tsoron Allah da abin duk sun bi, duk sun karanta abin nan. Sai yanzu ne kai ya zama maka mushkila. Kai wani irin musulunci ne naka? Su duka waɗancan da ya biyo ta kansu malamai manya-manya da duk kowace mazhaba, malikiya, shafi'iyya, hanafiya, hanabila, wa duk wata mazhaba da ka sani sun rungumi littafin kuma sun karanta, sun masa sharhi. Amma duk ba su ji matsala ba sai kai da aka zo kanka sai ya zama matsala. Sai ta biya taka, sai na wayar maka da kai ka gane al'ada iri-iri ce. Dan kai al'adar ka fitsari a tsaye wani abu ne, to a wasu al'ada kuma komai ba ne. Dan dai ba ka da dai aya da tarar duniya duk ta karanta hadisin nan. Kan ka ɗauka hadisan Bukhari kawai an yi shi ne don Najeriya, don Bahaushe, don al'ada ka ta Bahaushe ya yi maka daidai ko bai maka daidai ba. Imam Bukhari ya rasu shekarar hijira tana 256. 256, yanzu muna 1446. To ka fitar da shekarun da ya wuce a abin nan, sama da shekara 1000. Littafin nan yana nan, kuma al'ummar musulmi wanda suka fi ka fahimta da tsoron Allah da abin duk sun bi, duk sun karanta abin nan. Sai yanzu ne kai ya zama maka mushkila. Kai wani irin musulunci ne naka? Su duka waɗancan da ya biyo ta kansu malamai manya-manya da duk kowace mazhaba, malikiya, shafi'iyya, hanafiya, hanabila, wa duk wata mazhaba da ka sani sun rungumi littafin kuma sun karanta, sun masa sharhi. Amma duk ba su ji matsala ba sai kai da aka zo kanka sai ya zama matsala. Sai ta biya taka, sai na wayar maka da kai ka gane al'ada iri-iri ce. Dan kai al'adar ka fitsari a tsaye wani abu ne, to a wasu al'ada kuma komai ba ne. Dan dai ba ka da dai aya da tarar duniya duk ta karanta hadisin nan. Kan ka ɗauka hadisan Bukhari kawai an yi shi ne don Najeriya, don Bahaushe, don al'ada ka ta Bahaushe ya yi maka daidai ko bai maka daidai ba. Imam Bukhari ya rasu shekarar hijira tana 256. 256, yanzu muna 1446. To ka fitar da shekarun da ya wuce a abin nan, sama da shekara 1000. Littafin nan yana nan, kuma al'ummar musulmi wanda suka fi ka fahimta da tsoron Allah da abin duk sun bi, duk sun karanta abin nan. Sai yanzu ne kai ya zama maka mushkila. Kai wani irin musulunci ne naka? Su duka waɗancan da ya biyo ta kansu malamai manya-manya da duk kowace mazhaba, malikiya, shafi'iyya, hanafiya, hanabila, wa duk wata mazhaba da ka sani sun rungumi littafin kuma sun karanta, sun masa sharhi. Amma duk ba su ji matsala ba sai kai da aka zo kanka sai ya zama matsala. Sai ta biya taka, sai na wayar maka da kai ka gane al'ada iri-iri ce. Dan kai al'adar ka fitsari a tsaye wani abu ne, to a wasu al'ada kuma komai ba ne. Dan dai ba ka da dai aya da tarar.